Tsohon hafsan sojojin ƙasar nan Yusuf Buratai ya yi zargin cewa wasu 'yan siyasa na cin moriyar matsalar rashin tsaro da ta'addancin da ke addabar Najeriya, lamarin da ya ce yana taimakawa wajen ci gaba da ayyukan bindiga da kuma masu garkuwa da mutane. Buratai ya yi wannan bayani ne a lokacin da yake yin wata hira da gidan talabijin na TVC, inda yake yin tsokaci a kan sace ɗalibai da malamai da aka yi a jihar Oyo. Ya ce a lokuta da dama wasu na yin amfani da su wannan harkoki na tashin hankali, musamman ma 'yan siyasa kan ɗauki wasu ƙungiyoyi domin cimma muradunsu na siyasa. Amma daga baya waɗannan ƙungiyoyi su rikiɗe zuwa masu aikata ta'addanci da 'yan bindiga. A cewarsa, yawaitar hare-haren 'yan ta'adda kan fi ƙamari ne a lokacin da ake cikin harkokin siyasa ko kuma lokacin da sauyin gwamnati ya gabato, saboda matsaloli da ake fuskanta wanda suke tasowa wajen gudanar da ayyukan tsaro da kuma samar da kuɗaɗen gudanarwa. Ya bayyana cewa masu aikata laifuka kan yi amfani da irin waɗannan lokaci wajen ƙara kai hare-hare, yana mai cewa akwai wata alaƙa tsakanin lokutan zaɓe da ƙaruwar ayyukan ta'addanci a wasu yankuna. Da yake magana a kan batun sace ɗaliban makarantar, Buratai ya jaddada cewa ceton waɗanda aka sace yana buƙatar taka-tsantsan da kuma cikakken bayanan sirri domin kauce jefa rayuwar waɗanda aka sace cikin haɗari. Ya ce ba a dukkanin lokaci da amfani da ƙarfin soji zai zama mafita ba, musamman ma idan rayuwar waɗanda aka yi garkuwa da su na cikin haɗari. Tsohon jakadan na Najeriya a Benin ya sake nuna adawarsa da biyan kuɗin fansa ga masu garkuwa da mutane, yana mai cewa hakan na ƙarfafa gwiwar 'yan bindigar da kuma ba su damar ci gaba da aikata laifi. Domin magance matsalar rashin tsaro, Buratai ya ba da shawarar a ƙarfafa cibiyoyin tsaro, a ƙara ɗaukar matakan soji da kuma 'yan sanda da kuma ƙara ma'aikata, tare da samar musu da horo da walwala mai kyau.